Wata rana Umar Ibn al-Khattab ya je ya tsinto takarda ta attaura, ya tsinto ta, sai ya kawo Umar, ya kawo manzon Allah, ya ga maganganun ciki sun burge shi. Sai ce ya Rasulullahi, waɗannan maganganu na wannan attaura sun burge ni, ko mu je mu rubuta ne mu yi amfani da shi. Ai shirin annabi ya ɓaci. Ya Umar, alam atikum biha bayda naqiya, ban zo muku da wannan takarda farasol ba? Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Annabi ce wallahi yau in Annabi Musa mai attauran yana raye, wallahi bai isa ba sai ya bi ni. Wani abu sai manya. Kaji kai, takarda ce ta attaura ingantacciya. Umar ya kawo, ya ga abin da ke ciki yana da kyau. Ya ce yana so zai amfani da shi. Annabi ya ce la, abi ne kawai. To saƙon ya ku al'umma, san annabi a baka, san annabi a zuci, san annabi a mu'amala shi ne a ba da priority, a fifita magana annabi akan magana kowa. Wannan shine za mu yadda kana san annabi. Babban ni'ima gare ku ya ku al'umma, ku tuna da maganganun malamai da suka yi dangane da magana manzo Allah sallallahu alaihi riko da ita. Maliku dan Anas rahimahullah ya ce ai duk duniya ba wani mutum daga cikin mu face zai iya faɗan magana a maida masa martani ko a mayar masa kayansa in banda ma abocin wannan kabarin. Ya nuna kabarin annabi, ya ce shine in ya faɗa zancen sa kat an gama. Jama'a an kammala addini.